Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Bayan hare-haren da 'yan Isra'ila suka ta kai ma 'yan mutanen Lebanon, yanzu shugaban Hezbollah ya fito ya yi magana saboda 'yan Isra'ila da 'yan America da 'yan Lebanon sun je sun zauna wasu sun yarjejeniya, babu Hezbollah a ciki, kuma yaƙin nan da Hezbollah ake yi. Mun yi magana akan wannan, sannan kuma mun yi magana akan abin da ya faru lokacin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, lokacin da aka kai masa hari na akwai wani babban al'amarin da ya faru. Yanzu Foreign Minister Iran Abbas Araghchi ya zo ya bayyana da wannan abin nan. Sannan kuma mun yi magana akan matsayin 'yan Isra'ila da matsayin 'yan America a cikin wannan yaƙin Iran ga za mu yi magana akai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Mai shi kai kuma kai ka taimake mu ta hanyar danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran yan waye, saboda su ma su zo nan su zo su ci amfanin abin da muke zubawa a nan. Kada ku manta wannan sabon shafi ne, kuma mu sa ku danna kan subscribe button saboda mu da ada suke kallon mu, saboda kar su bace su dawo nan su zo su ci amfani kamar yadda kowane lokaci suke ci amfani. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Mu soma labaran. Wannan da kuke ganin shi kan screening kun ga sunan shi Sheikh Na'im Qasim, shine Secretary General na 'yan Hezbollah, shine babban 'yan Hezbollah, shine shugaban 'yan Hezbollah. Ya fito ya zo ya yi magana yake cewa kuma wai kun ga wannan yarjejeniyar da 'yan Isra'ila da 'yan America da 'yan Lebanon, shugabannin Lebanon wato Joseph Aoun kenan, suka zauna suka yi na wannan babban walakanci kenan, babban walakanci da babban tozarta kenan. Saboda 'yan Isra'ila da 'yan America ba suna bukatan a ƙarshen yaƙin ba ne, a'a, suna bukatan gwamnatin Isra'ila ya takura ma mutanen Hezbollah, wato sojojin Hezbollah, wato ƙungiyar Hezbollah, ya takura mu saboda su aje makaminsu. Idan suka aje makaminsu, sai su mammasa su fada da wannan Greater Israel project su nan. Wayan ga mutane ba suna bukatan zaman lafiya ba ne, sannan kuma ba ruwansu da zaman lafiyan mutanen Lebanon. A su abin da suke buƙata ne yankunan Lebanon nan da su suke da niyan cewa kamar suna son su kafa abin da ake kira Greater Israel nan, shi suke son su cimma wannan burin nan. Don shi in dai 'yan Hezbollah sun aje makamin su, an biye ma abin da 'yan America da 'yan Isra'ila suke buƙata kenan. Shine suku shugaban ƙasar mu kuma su ma Joseph Aoun kuma shi ma ya je yana biye mashashincin su. Amma ya ci gaba da cewa kamar in dai 'yan Isra'ila sun dage kan yaƙin nan, to ba za su taɓa cimma burin su ba. Ko da Greater Israel suke buƙata, ba za su cimma burin su ba in dai sun dage kan yaƙin nan. To amma in dai suna son samu wani abin da suke buƙata da shi, su dage kan politics da yarjejeniya, nan ne ma dama dama da za su samu abin da suke buƙata. Sannan ya ci gaba da magana yake cewa kamar ina son 'yan Isra'ila su buɗe kunnuwan su ji mu, in dai muddin ba za su daina kamuna hari a cikin garurukan mu ba, a cikin biranen mu ba, a cikin kauyukan mu ba, to su ma ba za su taba zama lafiya ba, saboda muna da drones, muna da kayan yaki, muna da rockets, mu ma mun terrorize su har. Ya ci gaba da cewa kamar 'yan Isra'ila su sani fa garin Lebanon nan, wannan kasan Lebanon nan ba su bukatan wasu masu laifi, wo ba za su yadda su anshi su bar kasansu su ba waɗanda suke kashe annabawa tun da ba, a'a, su ba za su yadda da wannan ba. Ya ce ko da sun yi niyyar da su bar musu, ai idan fushin Allah dai zo akan wa'annan mutanen nan ya gama da su duka, don shi sai sun bar kasan nan, shi sun bar cikin kasan Lebanon. Bayan maganar Sheikh Na'im Qasim, Sheikh kukun 'yan Isra'ila ya fashe, dan kanoman su ya fashe sam sam fa su ba su yadda. Wanda kuke gani kan screening kun ga shi ake kira Ben Gvir, shine Minister National Security na 'yan Isra'ila. Ya ce kamar wai cewa ma kamar wai da a yi wani ceasefire tsakanin su da mutanen Lebanon ko tsakanin su da 'yan Hezbollah, wai wannan mafalki ne ma, ba abu ne mai yiwuwa ba ma sam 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 sam. Wai an wani je an zauna, wai an wani yarjejeniya cewa kamar wai 'yan Hezbollah da su je ta saman ko ce arewacin rafin Litanin nan, wai wannan duka karya ne. 'Yan Hezbollah ba za su bar inda suke su je wani arewacin Litani River ba, ba za su yi wannan ba sam. Sannan kuma inda suke nan lokacin da su kare yin ƙarfi, wo mu dan muka bar Hezbollah inda suke nan, wo sun kare yin ƙarfi, ya sun zo mu kai wani lokacin da za su gagare mu. Ya ci gaba da cewa kamar wo abin da ke ciki ne da Donald Trump ya nemi cewa kamar a yi ceasefire nan, wo abin da ya kamata Netanyahu ya faɗi ma Donald Trump ne ya ce masa kamar, "Mr. President, muna son batunka, ka san muna son ka sosai, amma no, ba za mu yadda ba, saboda ba za mu yadda mu bar wayan ga 'yan ta'adda suna takura muna ba." Ya ce kamar wai kasancewa 'yan Hezbollah ba rusa su ba, ba mu gama da su ba, national security mu kuma is at stake. Sannan wanda kuke gani kan screening kun ga sunan shi Razai, sunan shi Mohsin Razai, shine farkon babban kwamandan IRGC. To amma yanzu hakan gama labaran da muke samu cewa ana cewa kamar shine yanzu hakan ga advisor Mujtaba Khamenei. Yayi magana da 'yan jarida yake cewa kamar wane mutum, Bayan shekara 40 muna fama da Lebanon, muna fama da su, muna taimakon su, muna gina su, muna taimakon su da ababa dewa, economically, militarily. Shi yau a waye gari wai saboda mu suka shiga cikin wanga mawuyacin hali, shi mu zo a ce kamar wai mu fita harkan su. Yanzu hakan ga 'yan Isra'ila da 'yan America suna takurawa, mu yadda mu amince da wannan matsayin 'yan Isra'ila nan, a basu su 'yan Isra'ila suna takura ma 'yan Lebanon, kuma an ce an yi ceasefire kenan. Wo tun da muka ce ma Donald Trump kamar mu da mu kai hari ne, kuma mun bata arewacin Israel so 10, mun lunka so 10 fiye ga ainihin batan da muka yi na farkon nan, kuma sun san abin da ya faru farko. Ina nufin 40 day war nan kenan. Dan da nan Donald Trump ya ja musu barki, ya ci gaba da cewa kamar wai saboda shi muna musu kashedi, saboda Lebanon kasan kanshi ne da suke da political parties su da suke rule kansu, suna su UN country ne da suke da cikakken ikon su. Sannan kuma za ka iya raba Lebanon da Iran ba. In dai akwai ceasefire daga cikin kasan Iran, haka ya kamata a samu ceasefire daga cikin Lebanon, haka ya kamata a samu ceasefire daga ko ina, saboda idan suka ce all front, all front ne. Don shi ya kamata Donald Trump yi ma 'yan su Netanyahu su daina kashe mutane, sannan su janye cikin garin nan. In ba haka nan ba, hannunsu na kan trigger nan har yanzu. Idan suka fara masa asashin nan, ba abin da zai sayar da su. Sannan Abbas Araghchi shi kuma ya yi magana a cikin interview, ya bayyana da wani magana ne babba. Ashe lokacin da aka kai hari ranar farko, ranar farko 28 ko ce 1st of March, aka kai ma Ayatollah Ali Khamenei harin nan, wannan ranar nan da aka kashe shi nan, ashe na cikin ofisin shi ne. Wo wannan facility nan, wannan apartment nan, yana cikin wannan apartment nan, amma suna cikin wani ɓangare daban. 'Yan America da 'yan Isra'ila sun yi amfani da fighter jet guda guda 50 wurin fasa gida guda. Amma kamar yadda kuka sani, ya ci gaba da cewa kamar wai akwai wurare daban-daban daban da Ayatollah Saidi Khamenei da ya je ɓoye, saboda lokacin nan akwai tension sosai, amma ya kiya, ya ce kamar shi ya aiki ofisin shi, don shi kowa san routine shi. Wannan ranar nan, ranar Asabar da safin nan, yana office, yana aiki daga office, saboda shi lamarin shi babu boyo a ciki, kowa ya san routine shi, kowa ya san abin da yake yi. Ina cikin rubble nan ina faman in fito, koko ana faman a fito da mu, ba tunanin kaina, ina tunanin shugabanmu ne. Na ce kaman kai kan wani abu ya zo ya faru da shugabanmu fa. Da aka fidda mu cikin wannan rubble nan, na wuce Ministry of Foreign Affairs direct, ban sauya na yi wani wata wata ba. Wai ina kaiwa Ministry of Foreign Affairs na gyara jikina, ban kara komowa gida ba shirin da aka yi ceasefire. Kwana 40 ina cikin Ministry of Foreign Affairs nan. Ko ba wo kaman banyan koma gida ba, ko ina tsoro in koma gida ba ne, a'a, ba dalilin kenan ba, saboda lokacin mu ya kai. Ministry of Foreign Affairs ya kamata mu yi PR nan, ya kamata mu yi interact da duk duniya gaba ɗaya, ya kamata mu bar duk duniya kowa ya san manufar mu, saboda ana fama a tuce mu kuma a juya narrative na, a bar duk duniya san kamar mu ne yan ta'adda, kuma mu ba mu yi komai ba, kan banza ka kawo mana hari. Ayatollah Saidi Khamenei bai yi komai ba, abin da yi babu ta'addanci ko ɗaya da yi, babu ta'addanci ko ɗaya da yan Iran suka yi. Don shi mun tsaya dare da rana muna aiki ne, muna magana da gidan jarida kaza, muna magana da gidan jarida kaza, muna zana saƙonni, muna yarjejeniya da kaza, muna yarjejeniya da kaza, aiki zalla muke yi. Har ya ci gaba da cewa kamar don shi da na komo Ministry of Foreign Affairs, muna nan dare muka samu labarin cewa kamar Ayatollah Saidi Khamenei ya rasu. To wannan ya tada zuciyar 'yan Iran, wai wannan ya save mu, saboda a daidai lokacin da 'yan Iran ke kallon kamar sun faɗi, a daidai lokacin da 'yan America da 'yan Isra'ila ke kallon kamar sun gama da 'yan Iran, lokacin suka tashi sosai. Saboda lokacin nan bayan tsohon Khamenei ya rasu, an kama da sabon Ayatollah, shine Mujtaba Khamenei, shi zuciyar zukatanmu ya samu sauƙi, shi kuma ya zo da sabon salo. To sabon salon shi shine abin da ya jawo mu har muka zo muka kai wangan munzali yau. Sannan shi jan jaridan ya tambaye shi cewa kamar wani abu da aka faɗi game da maganar da Donald Trump ya faɗi, ya ce kamar yana so ya gamu da sabon Supreme Leader Iran, Ayatollah Mujtaba Khamenei, wani abu da aka faɗi kai? Yake cewa kamar ya kamata mu faɗi, mu yi ma kanmu gaskiya ne, mu yi ma kanmu gaskiya, muna duniya ne. Shi Donald Trump ba cikin duniya da muke cikin ga, saboda guda min dalilin da ya sa ya kamata Donald Trump ma yayi ma tunanin cewa kamar Ayatollah Mujtaba Khamenei ya yadda ya zauna da shi, yayi mai me su zauna ta yaya? Ka kashe baban shi, ka kashe ɗiyan shi, ka kashe umman shi, ka kashe matan shi, me dai zauna da kai ku yi? Sannan Abbas Araghchi ya ci gaba da cewa kamar wai mun ji kuma mutane na maganan cewa kamar 'yan IRGC suke shugabantan 'yan Iran, ba shugaban kasan su ba ne, sannan kuma ba Supreme Leader Mujtaba Khamenei ba ne. Wo ƙarya suke yi. Wanda ke in total control of Iran shine Supreme Leader Ayatollah Mujtaba Khamenei. Wo dukkanin abin da muke yi duka shi da ikonsa, shi ke ba mu umarni mu aikata abin da ya kamata mu aikata duka. Wo muna da correspondent wanda ke doko labari ya kamuna, wanda ke dokan namu kuma ya kai masa. Dukkan umarnin da za ku ga kamar muna aiwatarwa duka ƙarƙashin ikon shi ne, in total complete control nashi ne. Sannan a ƙarshe ya ce ni a ganina, ni Abbas Araghchi a ganina, ya kamata America yanzu su amince, su dace, su gano cewa kamar babu yadda za su yi da 'yan Iran. Iran regional power ne, sannan Iran Ma ya ma fi karfin regional power saboda irin ababen da suka zantar lokacin ga. Wai ya kamata su gano cewa kamar Iran ya fi karfin wannan renin da suke aikata wannan shi, kowa ya zauna lafiya, kowa ya zauna ya ji da kanshi. Abbas Araghchi ya ce ba zallan shawara nake bayarwa ba, sannan kuma ba ina dai buga cikin kana nake faɗi wanga magana ba. Wannan abu ne da ya faru, fact ne, gashi nan gaban mu muna gani, muna cikin duniya ne, ba muna cikin wani tatsuniya ba ne. Kuma report da muke samu ne wanda kuke gani kan screen, kun ga sauran kankani da aka kashe shi, sauran kankani da ya bar duniya, saboda ya kai ziyara wurin sojojin shi ta arewacin Isra'ila. To da ya kai ziyara wannan wurin nan, shi 'yan Hezbollah suka ga alamun cewa kamar ya kawo ziyara wurin shi da security officials shi wani, shi suka yi amfani da drone suka kai masa hari wannan wurin nan, shi ya gudu, aka doke shi, aka kai shi wurin wuri, aka je aka boye shi, ba a same shi ba. Nan da nan suka gudu suka bar wannan karkarar nan suka komo cikin Tel Aviv. Don shi ni abin ya min ciwo sosai, da ya kamata da a ce an same shi ne, ba a same shi ba. Wannan ya yi kyau sosai, amma muddin sun tafa kunshi, su tafa kunshi, su tafa kunshi, rana ɗaya shi mun yi nasara a kansa. Na ko wani ɗan jaridan Isra'ila da ake kiran shi Amit Segal. Kun san yayi maganan cewa kamar wai su 'yan Mossad sun seize, kun ce sun anshi kayan yakin hannun 'yan Hamas da kayan yakin hannun 'yan Hezbollah, sun doki sun ba 'yan Kurdish nan, wai suna son su yi amfani da wannan kayan yakin nan su overthrow gwamnatin su. Kun ga wannan juyin mulki kenan, amma daga baya sun zo sun ce mana ba juyin mulki bane, saboda ba su yi nasara akan juyin mulkin nan ba. Wannan kuma ina son ku sani ba shi kare fara faɗi ba, Donald Trump da kanshi ya faɗi. To amma Donald Trump ma bai ce ma kayan yakin da aka seize ba, wai su da kansu kayan yakin America suka kwashi suka doki suka ba 'yan Kurdish group. Ku ji magana da Donald Trump yake faɗi a nan, ku ji shi cikin wannan video, don nuna muku video.
No weapons, they have no guns. We thought the Kurds were going to give us weapons, but the Kurds disappointed us. The Kurds take, take, take. They have a great reputation in Congress. Congress says, "Oh, they fight so hard." No, they fight hard. And I was right. I like to be right. In this case, too bad. But we sent some guns with ammunition, and they were supposed to be delivered, but they kept it. I said they're going to keep it, but what do I know?
Sannan Iran kuma sun fara push irin wannan agreement da 'yan China da 'yan Russia suka samu nan. Akwai wani agreement ne, shine wannan free visa nan tsakanin 'yan Iran da 'yan Russia. Suna son su samu free visa regime su ba citizens su, saboda su iya su ci gaba da lamarin kasuwanci da dukkanin alakan da suke da shi duka. In dai suna da free visa ya taimake su sosai. Haka 'yan China da Russia na da wannan agreement nan. Foreign Minister Russia ya yi magana, yake cewa kamar kafin a soma yakin nan, kafin a kai ma 'yan Iran hari a kashe Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, ce menene matsayin 'yan Iran kan batun nuclear weapon ga? Iran da sojojinsu da IRGC duka sun rally suna bayan shugaban, saboda akwai fata wanda ke nuna cewa kamar 'yan Iran ba za su yi nuclear weapon ba saboda karantarwansu kenan. Amma me aka yi? Shi wannan shugaban nan da ke kiya wannan shi aka ka masa hari aka kashe shi. Sergei Lavrov yake cewa kamar wai kuna kallon kamar ra'ayinsu bai zai sake ba ne ba, this time ra'ayinsu ya sake. Idan ma ba su samu nuclear weapon wani wuri ba, ba dai sa suna tunanin cewa kamar ya kamata su yi nuclear weapon. Kana kallon kamar ra'ayinsu ba zai sake ba ne? Wai sai ka ji an ce kamar wai eh, yanzu sun close Strait of Hormuz. Wai kafin a kai musu harin nan shi an kule Strait of Hormuz ne? Shi ba kule Strait of Hormuz ba, an sun kule Strait of Hormuz ne saboda harin da aka kai musu. Ko ku duba abin da ya faru daga Libya, dukkanin wani kasan da ya yi niyyar kamar da yi wani nuclear weapon ko wani nuclear program, ko da ba nuclear weapon da yi ba, sai a kai an kashe Gaddafi kan kamera ne. Ko ku duba yau North Korea, da an walakanta su, da an rusa North Korea in ba don suna nuclear weapon ba. Ba yana cewa kamar in ji shi ba, ina cewa kamar kowa ya je nuclear weapon ba ne, a'a. To amma 'yan America sun nuna ma duk duniya cewa kamar nuclear weapon suke tsoro. Za su iya su yi alaka da kai fair and square ba, shi kana nuclear weapon, in dai ba suna tsoron ka ba, in dai ba kai ma kana da kayan yakin da idan aka kama maka hari ko idan aka takura maka za ka iya karama ba, shi kamar sun walakanta ka, ba su daraja ka, sai su yi abin da suka ga dama. Ko kun gani, ba ina zuga 'yan Iran ne su je su yi nuclear weapon ba ne, amma wannan na nuna mana cewa kamar dukkanin abin da 'yan Iran da su aikata ta fuskan nuclear weapon mun fahimci saboda an takura musu ne. Sannan shi Donald Trump kuma ya fito da wani statement, yake cewa kamar ku ji muna gidan majalisar America da shirme, wai sun jefa kuri'a sun rage karfin iko na akan yakin Iran ga a daidai lokacin da mu da su muka kusa samun dace, a daidai lokacin da muke dab da samun zaman lafiya, wai ku kun rage iko na, wake bukatan ma ikon ku? Sannan kun ga gwarzo da mutanen shi duka, abinda suka iya duka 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 ne ba da tsoro da furuntuma da barazana. Ku ji wanda ake kiran shi Podolyak, yana daga cikin officials gwarzo, ya fito ya zo yi magana, yake cewa kamar wai shi yana ba shugaban kasan Belarus Lukashenko warning, wai idan yana son ya je retirement cikin sauki, ya yi shirin ya kama bakin shi.
In ba haka nan ba, duniyan da kanshi dai bari. Na ma'anan wannan magana. Sannan ku kalli wannan bidiyon ga, ko in ce ku kalli wannan hoton ga da ke kan screenin kun ga sojojin Russia kenan fa da suke bakin yakin nan, suna video call da yaran makaranta cikin garin Russia, suna nuna musu abin da ke faruwa filin yakin nan, suna samun sha'awan abin da ke faruwa, suna ce musu dukkanin lokacin da kake bukatan ka kubo koma gida ka daina yakin nan, dukkanin lokacin da kake son ka je ka ga danginka akwai hanya, babu wanda ke takura maka, dukkanin lokacin da kake son ka yanke wannan contract nan kai ka koma gida, babu ma danger a ciki. Suna karantar da su abin da ke faruwa yau, mun kai nan, mun kai nan, mun kai nan. To kun gani yaran na tasowa da kishi. Yanzu mu tambayi kanmu, kasan Afirka ga mutane nawa ke da kishin kasan Afirka ga a cikin garin su? Amma kun gani muna cikin mawuyacin hali sosai yanzu hakan ga, saboda Donald Trump shi bai gane ainihin abin da 'yan Iran da su bashi ba yanzu hakan ga. Akwai abin da ake kira JCPOA, wannan agreement nan ne Obama ya sa hannu akan takarda, shi da 'yan Iran da 'yan Germany da 'yan Russia da 'yan China da 'yan France suka sa hannu akan takarda, United Nations Security Council ya bakan su kamar 'yan Iran ba za su yi nuclear weapon ba. In ji Donald Trump, wo Obama shi ya ba da hanya 'yan Iran su yi nuclear weapon kan wannan agreement nan da yake hanawa fa. In ji shi, wo wannan agreement ne ya yi so weak, wato yana da rauni to an extent kamar saboda wannan agreement nan, ji Donald Trump, wai ya ba da hanya 'yan Iran su yi nuclear weapon. Kuma ga abin da 'yan Iran suka yi niyya, 'yan Iran sun yi niyyan cewa kamar wannan karo ba su ma ba shi abin da yake kasan wannan JCPOA nan, sun ba shi da kasa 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 sosai, shi sun walakanta shi, sun tozarta shi. To amma shi har gobe maganan da yake faɗi, yana maganan cewa kamar shi ya samu abin da ya fi wannan JCPOA nan. Yanzu muna kallon kamar suna kan the same page, ba su on the same page. Yanzu ya da ya ka ƙarshen yaƙin nan, shi kuma yana maganan cewa kamar wai an kusa samun dace. Yanzu wani dace ta wani wuri? Wannan yana damun mu fa, yana damun mu sosai. Mutum ya yi gashin shi kamar tukan kwakwa. Aka tambaye shi yanzu wani abu da aka faɗi kan batun Cuba, shi yake cewa kamar kun ga 'yan Cuban nan, 'yan Cuba da mun gama da 'yan Iran mun kare, mun samu dace da 'yan Iran mun gama, mun solve Irakin Iran nan mun kare, idan muna komowa gida shi mu make stop over irin wai shi mu saya Cuba mu gama da nasu nan tukunna mu zo mu kai gida. Ya ci gaba da cewa kamar kun ga Cuba ba za mu takura musu ba ne, a ba za mu takura musu ba ne, mun treating su nicely, mun zauna da su, mu yi yarjejeniya da su, mu ba su dukkanin abin da suke buƙata. To amma wanga regime ga da ke kan ga, ya kamata mu fidda regime nan, shi mu kawo sabon regime, saboda mutanen mu da yawa, mutane kamar 95% da suke America, mutanen Cuba da suka vote mini duka sun vote mini saboda in taimake su, taimako na dan yan musu kenan. Sannan kuma masu kuɗi ne kuke ganin su nan, suna da kuɗi sosai, gannan su sun saura daga cikin Cuba. Don shi ya kamata mu yi hanyar da za su samu connection da dangannan su duka kuma ne shi dai mun fidda wanga gwamnatin ga. Don shi mun yi mu zauna mu yarjejeniya da su, in dai sun dissolve wannan gwamnatin nan shikenan, ba shi ma an yi wani abu ba. Sannan shi yan jarida suka tambayi Donald Trump batun nuclear dust ga, ta yaya da yi America su samu wanga nuclear dust ga? Shi ke cewa kaman ka gani mun yi tunanin wanga abu fa, amma Iran ba Venezuela ba ne, ba mu shiga cikin Iran wani minti ɗaya minti biyu mun fito mun je mun yi abin da muke buƙata duka, ko mun je mun doki abin da muke buƙata mun komo. A Iran nan wurin war zone ne, kuma Iran nan su stubborn ne, kunnin su ƙarfi, ba su jin magana. Ban yi kuma ba jin mikata ba ne, ban iya jin abin da dan kashe sojojin America, a'a. Don shi kun gani Iran nan, in dai mun shiga cikin Iran da mun yi mu ɓoye fa, wani lokaci ma, bari in faɗi muku gaskiya, wani lokaci ma da mun so mu zagaya mu ɓoye mu je mu sata. Kuna tuno lokacin da muka fa muka muku labarin cewa kamar mun pick intel da ke nuna cewa kamar saukan da suka sauka cikin kasan Iran nan sun je sata uranium enrichment na, abin bai yi ba, pilot ya bace, aka bi ta wannan aka ce kamar wai an je a kama pilot, an je a nemo pilot, karya ne. Gashi yanzu ya zo a tura asirin kansu. Wai kun gani mun je mu aikata wannan operation na mu sata wannan abin nan, to amma muna buƙatar manyan-manyan kaya, muna buƙatar manyan-manyan bulldozers sannan mu aikata wannan abin nan, ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan kuma manyan muna 2 weeks, amma 2 weeks nan ko da mun ɓoye sun zo su gane cewa kamar muna cikin kasan nan muna aikata wani abu haka nan. Idan suka gane operation ya bata, idan ma ba mu yi sa'a ba sojojinmu da sojojin Isra'ila duka su mun mutu lokacin da aka buɗe ma juna wuta. Don shi dukkanin abin da kuke tunani duka mu ma mun yi wannan tunanin nan, to amma mafi muhimmanci ne mutanen mu sun mutu ko ba za su mutu ba. Dalilin da yasa kenan kuka ga mun janye. Sannan wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Miguel Diaz, President Miguel Diaz. Su an report cewa kamar yanzu hakan ga 'yan America sun dibe takunkumi a kan shi, takunkumin da bai zo cikin kasan America kuma ba shi kare ba, har da dangannan shi. Wani abu ne laifin shi ba mu sani ba, Allahu a'alam. To amma wani abu mu Ke kallon kamar shine laifin saboda shine shugaban kasan Cuba, duka duka laifin shi kenan. Ai yanzu shi ake son a tone, ai su ake son a tone. In dai ba a iya fi da shi, an fara takura masa. To, na daga cikin takuran nan shine wa an dibe sanction, an dibe takunkumi a kan shi. Kuran da yana da yawa, waɗanda ba hannunsu a cikin yaƙin gama an kara su cikin takuran. Oman, mu duka mun san kamar Oman na da dacewa da 'yan America, suna da dacewa da 'yan Iran, suna dacewa da kowa, suna cikin waɗanda ma suka fara wanga yarjejeniyan ga. Kun san kamar yanzu hakan ga an kai ma 'yan Oman hari, oil terminal sun guda da suke kiran shi Mina Alfahal, sun kai hari, wato 'yan America ko ce 'yan Isra'ila sun yi amfani da drone sun kai hari wannan wurin nan. Sannan kuma report da muke samu ne, 'yan Japan suna cikin wani mawuyacin hali. Mutanen Japan ba su haifuwa, ba su haifuwa sam. Yanzu hakan ga population su na shrink, ba haifuwa sam, population na yana ta shrink, yana ta shrink, yana ta shrink. To amma me yake nuna muku cewa kan wannan abu? Wannan nuna cewa kamar economy yayi ƙarfi. Bari nuna muku, idan mutane na da walwala sosai suna haifuwa. Idan mutane kuka kan ba su haifuwa, to su da kansu ba su suna duban kansu ne. Don shi ba za su su kawo wani duniya su zo su wahar da me shi ba. Wannan abu yana da alaka da wannan. Shi dai in ce kamar mu 'yan arewa ne muke haifuwa, ba mu tunanin abin da yara za su ci. Saboda situation Japan nan yanzu hakan ga shugaban kasan su, kunce prime minister Japan da ake kiranta Takaichi, ta masa suna da cewa kamar wannan abin da ke faruwa cikin kasan Japan ga national emergency ne, ya kamata a duba da wuri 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 a solve wannan abu. In ba hakan ba, an zo a waye gari babu kasan da ake ce masa Japan, saboda idan kullum ana shrink ne, shi dai babu future. Nan jiya mun ce mu kamar 'yan Iran wo sun halbi destroyer America guda da ake kiran shi Gerald Ford. Sai America kuma suka ce kamar wo karya ne, karya ne, wato CENTCOM kenan. Na faɗi muku CENTCOM ga tun da suka soma yaƙin ga ana suna ta walakanta kansu ne. Dukkanin abin da za su zo su karyata shi, abin ya zo ya tabbata. Dukkanin abin da za su karyata shi, abin ya tabbata. Yanzu gashi nan CNN sun fito da wannan video, gidajen jaridu daban-daban daban sun fito da shi, amma wannan da na nuna muku ga 'yan CNN da kansu suka fito da wannan bidiyon ga. Zan nuna muku bidiyon nan saboda aftermath shi ma kenan. Wato aftermath shine wato bayan lokacin da an gama harin, an kare barnan da ya yi. Zan nuna muku bidiyon nan, amma a nan dan kawo ƙarshen shiri na. Don Allah, don Allah, kuma masa ku danna kan subscribe button, sannan ku danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da zamu aji wani abu ku kuma ku ne ku ci amfani. Sannan kada ku manta da kun like, kun share, kun comment, kun tura ya je nisa saboda sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi a HNN. Ma'asalam.